Mutanen duk duniya, ina gaida kowa da kowa, masoyanmu, ma'abota kallon wasanninmu. To, na ji wasu ƙungiyoyi sun fara cece kuce a kanmu. Don ma na ji wani yana cewa wai ya ba mu abun, ya ba mu kaza, ya ba mu kaza, mun gudun mai da kuɗi. To ni ba ƙungiyar da ya taɓa bani kuɗi, ba ƙungiyar da ya taɓa bani kuɗi na gudun mai da kuɗi, ko in zo gida na ya anshi kuɗi ne daga zuwa na in wuce, babu wannan ƙungiyar. Duk ƙungiyar da ya ce na ci kuɗi ne, to a lalubo abun da na yi mai ya fi ƙarfin miliyon kuɗin da yake nufin na ci gare. Kuma ni na fi ƙarfin in ci kuɗin ƙungiya in gudu in tai wani wuri wallahi. Ba a yi ƙungiyar da zai ce wai ya bani kuɗi ne, wai na ci kuɗi ne na ƙi zuwa inda yake, ko na ci kuɗi ne na gudu da, ko na anshi kuɗi ne na gudu da su na tafiya ta. Ba haka ba ne. Duk wasu masu cece kuce a kanmu, duk jiya na ji ana cece kuce a kan cewa wai ma, ko in ji an, ko zan ce ma shi Tambuwal ya ce na karɓi kuɗin shi, wai na gudu na je wani wuri. Ni ban karɓi kuɗin Tambuwal ba. Don saboda abun ya ci mun rai, shi yasa dole zan fito a duniya. A yadda tun da na fara a dai wasanni na ko TikTok ko wani abu, ban taɓa fitowa a fili dai na fito na yi magana zariran ga tauni ne na fito da wannan magana. Sai dai in hau wani abu in yi abu na kawai in yi TikTok ɗina. Amma to abun ya ci mun rai ne, dole sai na fito na gaya. Saboda bai kamata a ce kana ƙarya da abun da baka yi ma mutum ba ka ce ka yi mai, wai don saboda kawai ka samu ɗaukaka ko akan wani abu ko akan duniya, kowa ya ce wani gashi ka yi abu, ka yi abu. To ni ba.
An tashi. Ina saka haka. Kai!
Gaskiya ne, na gode.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Tsakanin shi ɗan Bush, ɗan Bush ya samu nasara. Ya halaka Shagon Bahagon Ali Kawoji.
Auren nan mu da kowa sarki. Allah shari'a ya bige shi ko? To.
Dambe na gaba, Autan
Autan Kudawa kenan na ɓangaren kudu, inda zai buga dambe yanzu na naira 50,000 tsakaninsa da Dogon Isiya a nan jihar Katsina.
Haka, haka, kai, kai. Tsawa, kai. Moti.
Ko ba lafiya a cikin ka.
Dogon Isiya kenan. Inda zai taka dambe, zai buga dambe yanzu da Autan Kudawa na naira 50,000 a nan jihar Katsina.
Kenan inda yake takura Dogon Messi.
Zo dogo, bani, zo, ai aikin baya kwaramniya. Sarki, gobe idan Allah ya kai mu za a yi damban naira 50,000. Wannan ya ce ya yi uku, wannan ya ce ya yi huɗu, a sa ta biyu. To gobe da za a yi damban naira 50,000. Jibi kuma Laraba, Ali ɗan Shago garkuwar Cindo da Allah taɓa man na takalar ko Garba inji. Ya kuri.
Aliyu ɗan Shago kenan.
Ya kai ha wurin wannan kai, eh, ya kai, la ilaha illallah, ha, ya kai, eh, wurin wannan kai, kai da lafiya, ha, wurin wannan kai, ha, jibi Laraba idan Allah ya kai mu naira 100,000. Wai ni kai na, ha, ina sama, ina sama. Zo shamaki ha, wannan dambe shi ma gaba za a yi na naira 50,000. Ha, mai albashi ya cika. Idan Allah ya kai mu gobe muna da dambe guda biyu na naira 100,000.
Ba wanda na taɓa yi wa kare kisa, ni ba a ma san da haka ba.
Kai ce shi ba kai.
Allah kisa biyu na mai, na rantse da girman manzon Allah kisa biyu.
Allah shi kai mu gobe mu ga yadda dambe yana.
Ina mai gida na gaba garkuwa na Alhaji Muhammad.
Ga mai musawa ana ba anguwa na hilin polo.
A ta na ga ɗan na Alhaji Lahir ga Alhaji na mai yaƙi. Ina Abu Kacalla.
Samale
Allah
Sai da burtai ko wanda ba ya shawara da iyaye mai daga hannun ka ɓangaren gurmada. Subhanallah, jamawa sun karɓa wani kaina kula wannan kai mala'ika su dogon Mesu, mala'ika su Ramadan na yar mage. Ni ne dan ban da taba kisa gabana ba. Shamaki da gema gobe a yi ta ta kare. Subhanallah, dogon Mesu, Buhari shago.
Dambe ne na naira 50,000.
Wata gardama a raba ta kai guda wannan.
Wanda ake
In dai ka tsaya ya zo, in ma ka tafi ya zo.
Tsakanin shi Autan Kudawa na ɓangaren kudu, sai shi Dogon Isiya wanda aka yi sani da Dogon Koko Besse. Ga damben nan dai. Autan Kudawa shi ne gajere, shi ne mai dada a kansa, shi ne mai jar masa.
Yaƙi sai da sa Autan Kudawa, yaƙi sai da sa Autan Kudawa, guda wannan kai dogon ka buga wani ya buga Autan Kudawa.
Dogon Koko Besse ya hakin kusa. Shi ne dogo, shi ne daga ɓangaren kudu kaɗan kaɗan.
Subhanallah, la hawla fi sa'atillah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Wai Allah, wai Allah, wai guda wannan kai, yaƙi ya ƙare.
Wallahi dogon Koko Besse ya halaka Autan Kudawa yanzu.